Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. Muna cikin hukuncin إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم عذاب عظيم إلا الذين تابوا. Sakamakon waɗanda suke yin fashi da makami, a cikin maganan fashi da makami muke har muka iso nan. A bambancin tsakanin fashi da makami da sata, wanda za a faɗi hukuncin sata nan gaba in mutum ya yi sata ya yanke masa hannu, bambancinsa ko da mutum cikin ɗaki ya shiga, barayi suka shiga cikin ɗaki, shi ɓarawo wanda in ko da ka yi gyaran murya ne gudu zai yi, to shi ne ɓarawo. Ko ka gyaran murya gudu zai yi, ko da yaron shi ga ɓarawo zai gudu, ko mace ce ga ɓarawo zai gudu, amma ban da ɗan fashi da makami. Ko da cikin ɗaki ne su uku suka shigo, ɗaya ya kawo wuƙa ya ajiye kusa da wuyan mai gida ya ce in ka motsa zan yanka ka, sauran kuma suna ta aiki ta sata. To in ka an kama su ba hukuncin barayi za a yi musu ba, hukuncin ƴan fashi da makami za a yi musu. Saboda haka ko a cikin ɗaki abin ya faru ko a cikin gida, in dai an yi fashi da makami, wato shi ɗan fashi da makami baya jin tsoro, barawo kuma tsoro ke ji, baya jin ko da tari aka yi gyaran murya aka ce ga barawo ko ga wani, to sai ya gudu, banda ɗan fashi da makami. To shi ɗan fashi da makami ko a cikin ɗaki ne, ko a cikin gida ne, ko a ƙofar gida ne, ko a daji ne, hukuncinsa hukuncin kisa. Hukuncin kisa shine hukuncinsa na ƙarshe dai hukuncin kisa. To amma shi ɓarawo hukuncinsa in babu abin da ya fidda shi, kamar yadda zai zo gaba, yanke hannu ne, kamar yadda za mu karanta a ayar gaba. Saboda haka sharrin abin da ya fi muni wanda ya sa fashi da makami fi kowane sata muni, domin su jama'an duniya gabaki ɗaya suna rayuwa ne akan wannan ya kawo nasa, wannan ya kawo nasa ne ake rayuwa. Allah ya jefa bukatun mutane tsakani da juna. Wancan gari yana bukatan abu kaza na wannan gari, wancan gari yana bukatan abu kaza na wannan gari, wannan ƙasa tana bukatan wancan ƙasa, wancan ƙasa tana bukatan abu kaza na wancan ƙasa. Shi ya kawo rayuwar duniya, tabadul manafi. To duk mutumin da ya tsare hanyar nan na kaiwa da kawowa, to ya tsare hanyar rayuwar musulmi gaba ɗaya da hanyar rayuwar dukkan ƙasa gaba ke ɗaya. Kamar dai wanda ya yanke pipe na famfo, kamar wanda ya yanke igiyar lantarki wajen haske, da yake yanke igiyan waya, to duk wannan dai ya yanke abu ne wanda yake mai sadarwa, kamar yankewan jijiyar jinin mutum. To duk wannan sadarwa na ƙasa da ƙasa ko gari da gari dole sai da hanyoyi. Saboda haka ne gyaran hanya yake da muhimmanci a cikin musulunci, kuma kiyaye hanyar daga miyagun mutane 'yan fashi da makami yake da muhimmanci. Akwai fashi da makami masu karɓar dukiya, akwai masu kama mata, to duk dai sunan su fashi da makami ɗin. In an kama su dai to hukuncin kisa za a yi musu. Muna roƙon hukumar mu da muke tare da ita ta sa ido akan wannan mummunan abu da yake faruwa a ƙasar nan ko ina a yanzu. Babu kwanciyar hankali. Fashi da makami ya yi yawa a cikin gidaje, ya yi yawa a hanyoyi, ya yi yawa a garuruka, ya yi yawa a daji, ya yi yawa da daddare, ya yi yawa da rana. Muna roƙon gwamnati ta yi hoɓɓasa ta haɗa hannu da mutanen ƙasa a yi maganin wannan mummunan ciwo, kuma za a iya.
Domin ita in ta ba da kuɗi, kuɗinta na security da yake ta riga ta estimate yanzu, ba don ta riga ta estimate ba, sai mu roƙe ta ta ware wasu kuɗi na yin maganin ƴan fashi da makami a ƙasar nan, domin ya damu ƙasa ƙwarai. Kuma abu ne wanda za a iya yin sa tare da ƴan ƙasa, a haɗa kai da su. A cikin mutanen ƙasa akwai wanda suna zaune a gida su ke taimakawa cikin fashi da makamin. Akwai masu ba da hayar bindiga, akwai masu karɓa su ajiye musu, akwai wanda suka san duk inda ake yi, akwai suna gari ana tare da su. To in an yi ƙoƙari za a gano waɗannan mutane ta hanyar security, ta hanyar CID, a gano su, kuma kar a ji nauyin su, a hukunta su, kowa ya gani. In aka yi wannan to za a samu cin nasara in aka haɗa kai tsakanin hukuma da mutanen ƙasa. Kuma abu mafi ciwo, har mutane ma'aikatan hukumar ana tuhumar waɗansu daga ciki, domin ana kama waɗansu a ciki, ana kama 'yan sanda a ce su ne suka yi fashi da makami wani lokaci, Allah ya kiyaye, wato ƴan kaɗan sukan ɓata da yawa. Akan kama masu immigration, akan kama masu custom, akan kama ƴan makaranta, akan kama tsofin sojoji, akan kama. To wannan in an haɗa kai za a iya gane su duk gabaki ɗaya, kuma za a iya yin maganin su in an haɗa kai. Muna roƙon gwamnati ta sa ido akan wannan mummuna abu wanda ya damu mutanen ƙasa ta kowace hanya. Ƴan ƙasa dai suna shirye a haɗa kai da su a yi maganin wannan abu. Ita kuma hukuma ta yi ƙoƙarin kau da wannan abu a samu zaman lafiya. Illa allazina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Su ƴan fashi da makami idan sun tuba daga fashi da makami sun zo sun faɗa wa mutane, mu ne masu fashi a wuri kaza da wuri kaza, ko da aka ji labarin an yi fashin kaza da kaza mu ne, amma yanzu mun zo ne mun tuba. To in sun tuba tun ba a kama su ba sai a yafe musu, ba za a musu hukunci ba. To amma mutanen da suke bin su bashin dukiya sai su biya su kuɗin su wanda suka sace musu. Ko da Imam Malik ya ce sai dai in mutumin da ya faɗi maganan yana da dukiya, Imam Shafi ce ko da shi ko da ya tuba din Allah ne ya yafe masa, hukuma ta yafe masa, amma mutanen da suke bin sa bashin ya sace musu kaya za su biya. Illa allazina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai waɗanda suka tuba tun gabanin ba ku kamo su ba, fa inna Allaha ghafurur rahim. Wanda suka tuba tun ba a kamo su ba, fa inna Allaha, sani Allah, ghafurur rahim, Allah ya yafe musu. Akwai bambancin tsakanin ƴan fashi da makami da waɗanda ba musulmi ba. In ƴan fashi da makamin nan ba musulmi ba ne, sai hukumar musulunci ta kama su, da ta kama su ce gaskiya mu abin da yasa muke wannan aiki mu ba musulmi ba ne, mu san addini ba, amma yanzu mun tuba mun shiga addini, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shikenan ba abin da za a musu. Ko da kamo su aka yi, ce mu ba musulmi ba ne, amma yanzu mun gane wannan sharri, dama rashin addini yasa muke yin wannan abu, rashin sanin Allah, amma yanzu mun san addini, mun gane mu ne wannan abu, mun tuba mun zama musulmi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shikenan sun kiyaye rayukansu da jininsu da dukiyarsu da faɗin wannan kalma, don al-islamu yajibu ma qablahu. Amma in musulmi ne ɗan fashi da makami aka kamo su, ko sun ce sun tuba, za a zartar musu da hukunci. In musulmi ne aka kamo su ɗan fashi da makami a kame, to su kan za a zartar musu da hukunci ko sun ce sun tuba kamar yaya. Amma idan su ne suka kawo kansu suka tuba, to shikenan za a yafe musu. Illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu, إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليه فاعلموا كسني أن الله شيء الله غفور mai gafara ne, rahimun mai jin kai ne. Kuma ba yan fashi da makami ba, wannan abu yakan gudana akan abubuwa da yawa. Mutanen da suke mashaya giya ne, mutanen da suke manema mata ne, mutanen da suke masu miyagun ayyuka ne, sai daga ba suka tuba suka gyara halayensu tsakaninsu da Allah, suka koma cikin ayyukan masu kirki, kullum ana ganin su a masallaci. To wata rana in magana ta tada magana, ai lokacin da mu zama mutanen kirki kamar yanzu ba, abubuwan da aka yi a gari kaza ai da mu aka yi, abubuwan da aka yi a gida kaza ai da mu aka yi, to ba za a kama su ba, sun riga sun tuba, ba kuma kamo su aka yi ba. Abubuwan da aka yi a wuri kaza ba mu ne muka yi lokacin ba mu tuba ba, amma yanzu alhamdulillah rabona da irin wannan mummunan aiki tun lokaci kaza, ya faɗi shekaru ko watanni, alhamdulillah yanzu kuma ana ganin yana tare da mutanen kirki, baya hulɗa da mutanen banza, to sai a yafe musu. Min qabli an taqdiru alaihim fa alamu kusan anna Allah, shi Allah ghafurun mai gafara ne, ya yafe musu laifukan da suka yi, rahimun mai jin tausayi ne. Sai dai waɗanda suke bin su bashi, wanda suka yi musu sata na fashi da makami din, su kam za su bi su su biya su kuɗin su matuƙar suna da halin biya.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Akwai bambanci tsakanin kisasi da haddi. Wani sa'i sukan haɗu, wani sa'i sukan rabu. Kisasi mutum ne aka yi masa kisan kai, idan ya yafe shi kenan magana ta ƙare. Haddi kuwa wani mutum ne wanda Allah ya ce hukuncinsa hukuncin kisa, ba magana ramuwa ba, hukuncin wannan mutum hukuncin kisa, Allah ne ya kashe shi. To yanzu shi dan fashi da makami in ya kashe mutum, abu biyu ne a kansa, ga haddi na wanda Allah ya ce a kashe, ga kuma jinin mutumin da waliyansa suna neman jinin wannan mutumin. To da kisasin da haddin sun haɗu a nan. To in za a kashe shi, shi kisasi in za a kashe mutum, idan waliyan jini sun zo sun ce sun yafe, sai a sallai mutum. Amma ban da haddi, in haddi ya kama ko waliyan jini sun ce sun sallama, Allah ce shi bai sallama ba, sai an kashe mutumin. Misalin wannan dan fashi da makami ya kashe mutum, in za a kashe shi shikenan sai masu wanda aka musu kisan kai, mu aka yi wa kisan kai, saboda haka mun yafe, sai a ce ai ba na ku kaɗai ba, akwai na Allah, saboda haka sai a zartar da hukuncin Allah na haddi. Masu kisasi sun yafe, amma mai haddi shi bai yafe ba, shine Allah. To illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi wasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku mu'minai, Allah yana kiran mu gabaki ɗaya mu da muka imani da Allah da Annabi da manzon Allah da abin da duk da Allah da abin da Annabi ya zo da shi duk gabaki ɗaya mun yi imani da su, yake kiran mu. Ittaqullaha, ce mu ji tsoron Allah. Wabtagu ilaihi alwasilata, ku nemi tsani zuwa ga Allah, ku ji tsoron Allah, ku nemi tsani zuwa ga Allah, neman tsani zuwa ga Allah. Wabtagu ilaihi alwasila wajahidu, ku tsaya kuma ku yi jihadi fi sabilihi, saboda ɗaukaka hanyar Allah, la'allakum tuflihun, in kun yi haka za ku samu babban rabo. Wasila zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba kuranga za a naɗe, za a daddaura a hau a tadda Allah al'arshi, ko kuma wani gini za a gina a hau, a'a, wato za a nemi malamai ne su koya maka Fatiha, su koya maka sura, su koya maka alwala, su koya maka wanka, su koya maka sallah. To ka samu wasila kenan zuwa ga Allah. Wato domin hanya zuwa ga Allah din akwai mai ratsawa ta duniya, akwai bypass, akwai mai ratsawa zuwa lahira, akwai bypass, akwai mai ratsawa wajen neman yardan Allah, akwai bypass. Wajen Allah kawai za a tafi, an fito daga Allah ne za a tafi wajen Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke kuma wajen Allah za mu, ba wani ɓata lokaci kenan. To amma da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai nuna hanyar, ya shiga ya da ya zo tsakanin bypass na zuwa ga Allah da shiga duniya, ya shigo duniya ya nuna aiki, ba bypass din ya ɗauka gaba ɗaya ba. Amma wani lokaci haka yake wucewa zuwa ga Allah ɗin, zai kwana 3 bai ci abinci bai sha ruwa bai na azumi, yana ta sallah. In mutane sun ce za su ce ku bar ni, ni ba kamar ku nake ba, ni wa wurin Allah nake. Baya cin abinci baya shan ruwa, yakan azumin kwana 3 dare da rana wani lokaci, amma ya hana ka da wani yayi. Kaga wannan ya ɗauki bypass kenan zuwa ga Allah, bai ratso ma duniya ko abinci ko ruwa ma bai ratso ya sha ba. To amma in aka ga yana da mata, yana da ƴaƴa, yana da surukai, yana da gida, yana da abinci, to kaga ya ratso ya shigo duniya kenan don ya gyara aikin da Allah ya sa shi, amma zuwa ga Allah za shi. To a nan idan musulmi ya shigo duniya ta hanyar da aka nuna masa, bai ƙetare iyaka ba, bai yi laifi ba, amma ya zo ya zauna a duniya ce duk ya tara hankalinsa cikin duniya, komi nasa na duniya, baya da tunanin akwai tafiya lahira ma ba iyakan tafiya kenan ba, akwai wata tafiya gaba wajen Allah za a. To wannan shine mummuna mutum ce shi rabbana atina fid dunya, Allah dai duniya kawai mu muka sani, ita kawai zaka ba mu. To wannan shine mummunan abu. Wato kamar wanda ya zauna ne yayi shimfiɗa a gada, akan gada, gada ko inda motoci suke ta bi, ya ce saboda ya ga an wa gadar farin fenti an gyara, akwai ado a wurin, sai yayi shimfiɗa ya zauna yana tsammanin wurin zama ne. To haka duniya take, ba wurin zama ba ne, mamarru ne la maqarru. To malamai su nuna maka yadda zaka yi alwala da yadda zaka yi wanka da yadda zaka bauta wa Allah ka samu lahira, wato kai guzurin zuwa zango na biyu.
Idan ka samu babban guzuri zuwa zango na biyu shine lahira, to daga nan ka shirya in guzurin ka zai kai ka lahira, to ka ƙara ka nemi zarcewa lahira, ka nemi yardan Allah tun kana wannan duniyar inda ake neman guzuri din. Kai ta neman abin da zai baka yardan Allah, kai ta neman abin da zai baka yardan Allah tun kana duniyar, tun da yake ka samu guzurin lahira. In dai mutum ya yi farillai ya gama, to ya gama samun guzurin lahira. Idan yana neman yardan Allah ya shiga nafilfili da yawa, karatun Qur'ani da yawa, istighfari da yawa, salatin annabi da yawa, saboda zaka wuce ne ba iyakanka lahira ba. Wannan sai ka samu yardan Allah. Daga nan kuma sai ka je inda za a jefa ka wajen hannun bayin Allah waliyai, a baka azkaru, kai tarbiyya, kai wusuli gabaki ɗaya kenan, sai kai wusuli. Sanurihim ayatina fil afaqi fi anfusihim hatta tabayyana annahu al-haq. Awalam yakfi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid, ala inna fi miryatin min liqa'i rabbihim ala innahu bi kulli shay'in muhit. To shikenan ka je inda ake neman ka kenan, ala ila Allah tasirul umur. To wannan shine wasila, matakala kenan zuwa ga Allah. Ka nemi malamai su koya maka yadda ake ibada, farilla da nafila. In ka yi farilla, ka yi nafila, to ka samu hanya zuwa ga lahira mai daɗi, kuma ka samu yardan Allah in ka aikata farilla da nafila din. Amma in kana son ka isa inda ake neman ka, to fa nan kam sai ka haɗa da bayin Allah wanda suke ba da, wato sai an shiga ɗariƙan waliyai an yi suluki. Misalin duk wanda ya shiga, duk wanda ya tashi daga garin su ya je Abuja, ya je fadan Najeriya. Amma fa shiga cikin gidan shugaban ƙasa ɗin dole sai da waɗansu irin mutane sun yadda sun rubuta, an ba su umarni sun rubuta ga sunanka a rubuce, in ka zo a ɗaura maka wata laya, in ka wuce gaba a duba layar tana nan, in ka je gaba sake duba layar da aka ɗaura maka tana nan, sunanka shine, lokacin da aka baka shine, tukuna kake samun shiga fadan mutane ma fa balle fadan Allah. Duk inda kake Allah yana tare da kai, wa ma kuma aina ma kuntum. Amma samun shiga, wato ka gani shugaban kasa yana wucewa daban, ka gan shi a wurin taro daban, ka je fadarsa kuma ka same shi da kai sai shi daban. To saboda haka ake neman wasa'il zuwa ga Allah. Ubangiji ya shisha waɗannan ne don mu koya, mu san hanyar sa haka take, ya koya mana irin waɗannan abubuwa. Saboda haka ne ake neman wasa'il zuwa ga Allah, ka nemi masu koya maka addini, ka san farilla, ka san nafilfili, sannan ka san abubuwa masu amfani da masu cutarwa, ka jefar da masu cutarwa din, ka ɗauki masu amfanin kai tai saboda neman yardan Allah. In ka samu aljanna shine ka ba da farillai kenan, to wa ridwanun min Allah akbar. Neman yardan Allah yafi aljanna daɗi, sai ka ta neman yardan Allah. Daga nan kuma shikenan haka koma sufi ghayatuhu huwa Allah, huwa ma kuma ina kuntum wa anna ila rabbikal muntaha. Wabtagu ilayhi alwasila, ku nemi wasila tsani zuwa ga Allah. In kun samu tsanin to kada ku sake. Idan misalin ka samu malamai sun koya maka ibada, to kar ka sake kwantar da hankali ka ce ai shikenan dama malamai sun ce duk wanda ya aikata abu kaza dan aljanna na aikata. A'a, kai ta ijtihadi kullum, ka sa kanka cikin tsoro da ƙauna. Tsoro saboda halinka, ƙauna kuma saboda halin Allah. Allah mai alheri da yawa ne, mai baiwa da yawa ne, haka yayi ka baka biya shi komai ba, haka ya raya ka baka bashi komai, saboda wannan kyakkyawan hali nasa na jin kai da tausayi da falala, ka dogara da wannan saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya hada ka da shi, da yana nufin halakar da kai ba zai hada ka da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. To wannan su ne wasa'il zuwa ga Allah har zuwa ga fadan Allah. Wattaqu ilayhi wasila wajahidu, ku yi jihadi fi sabilihi saboda ɗaukaka hanyar Allah. Jihadi ka fara da na kai ka yaƙi kanka, ka mai da kanka mutumin kirki, duk abubuwan da ba su da kyau ka hana kanka yin su, abubuwan da suka kiyanuwa ka tuba wa Allah, duk abubuwan da suke da kyau kai ƙoƙarin yin su, duk abin da ka kasa ka tuba wa Allah. To wannan shine ijtihadi naka na kanka. Sannan kuma kawo mutane cikin wannan alheri da ko da bakinka, ko da wa'azinka, ko da karantarwanka, ko da kuɗinka, ko da mulkinka, ko da wata dabara dai. Wato jihadi na zubar da jini wani abu ne shine na ƙarshe wanda in an rasa hanyar mafita ne. Domin da farko hukumar musulunci za ta aika mutanen da ba musulmi ba, ko su zama ba musulmi ba ɗin nan masu arna ne, masu bautan gunki. Sai a ce musu ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ya ku jama'an mutane gabaki ɗaya ku zo ku bauta Allah Ubangijinku wanda yayi ku, yayi iyayenku da kakanninku, yayi sama, yayi ƙasa, yayi muku abinci, yayi muku komai da komai. Kar ku yadda ku bauta dodo, ku zo ku bauta Allah shi kadai, ku kiyaye kanku shiga wuta. To wannan shine za a aika wa mutanen da ba su da littafi.
Sannan masu littafi ku ce, ya ahlal kitabi ta'alu, ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Ya ku masu littafi, masu littafin Allah, ku tattaho, ku zo, ku zo zuwa ga kalimar da kun santa dama, kalima ce irin taku ba a canja ta ba, ita ce la ilaha illallah. Ku zo mu koma ƙarƙashin la ilaha illallah. Daidai ne da mu da ku duk ƙarƙashin la ilaha za mu koma, ba wani sabon abu ba ne, abin da kuka sani ne. Mu bauta wa Allah shi kadai, kar mu hada masa komai, ai ta musu wa'azi. To in waɗancan mushrikai sun yarda, waɗannan masu littafi, shikenan magana ta kare. Idan mushrikai ba su yarda ba, sai ce to ku zo mu rubuta zaman lafiya, amana, ku ku riƙe naku, mu mu riƙe namu, amma mu zauna zaman lafiya, amma ga abin da za ku riƙe yi kullun shekara, jizya. To idan masu littafi sun yarda shikenan, in ba su yarda sai a ce ku zo mu rubuta zaman lafiya, yadda mutanen ku za su shiga cikin mu lafiya su fita lafiya, mutanen mu shiga cikin ku lafiya su fita lafiya, ku saukar da bakin mu, mu saukar da bakin ku, mu amince wa juna, mu rubuta wani yarjejeniya, shikenan sai a zauna lafiya. Idan sun ki, sun ce ba ruwanmu da addinin ku, maganan zaman lafiya da ku ba zai yiwu ba, to wannan sai a ce to shikenan, tunda haka, to tunda yaƙan mu za ku yi akan mu ne da gaskiya, muna kiran ku zuwa ga Allah ne, ku kuna kiran mu zuwa ga bata ne, za ku yaƙi mu, to muna shirye. Fala takhafu wa khafuni in kuntum mu'minin. Dama Allah ya ce wani kar mu ji tsoron kowa, mu ji tsoron sa shi kadai. To nan ne fa yaƙi yake faruwa, yakan faru kuma da shugaban musulunci wanda aka yi masa mubaya'a alal kitabi was sunna, mutane su masa mubaya'a alal kitabi was sunna, to shine zai ba da umurni, ba yaƙin sunkuru ba. Wannan shine ka'idar musulunci. Ya ayyuhal ladina taqullaha wabtagu ilayhi wasila wajahidu fi sabilihi, ku yi jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah, la'allakum tuflihuna, in kun yi haka za ku samu babban rabo.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة، ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. Ya ku jama'an duniya gabaki ɗaya, ku zo ku ji tsoron Allah, ku musulunta, ku zama musulmi, ku zauna lafiya duniya da lahira. In kun yi laifi, an buɗe ƙofar tuba, ku tuba wa Allah, ku samu lafiya da zaman lafiya. Komai laifukan ku Allah yana gafarta kowane irin zunubi. In dai an tuba, ko tsafi aka tuba, Allah ya yafe kowane irin zunubi ne. Innal ladzina kafaru, amma in mutum ya kuskura ya mutu yana kafiri, wanda ya mutu yana kafiri bai tuba, law anna lahum ma fil ardi jami'an, idan sun je lahira da za a ba su dukiya cike da duniya gaba ɗaya, mil'ul ardi zahaban wala yuftadi bi, a cika wa mutum duniyan nan da zinariya a ce tasa ce a lahira, amma ana son ya biya wannan duniyar don a fanshe shi daga shiga wuta. Nan da nan sai ce ga duniyar, kai in ina da wuta ma a ƙara min zan ba su kar in shiga wuta. Wa mislahu ma'ahu, da an cika duniya da zinariya aka ba kafiri, ga azaba ga wannan dukiya, sai ya ba da duniya cike da dukiyar zinariya da wata ma kamanta ya biya don a fanshe shi daga shiga wuta. Ma tuqbila minhum, Allah ba zai karɓa ba, ba zai karɓa ba. Sun bar lokacin fansa, sun bari tun daga duniya. Tuba kawai zaka yi. In kai kafiri ne kace la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shikenan na musulunta, ka huta, ka zama dan aljanna, ka huta da shiga wuta har abada, ko baka ba da komai ba. Ko kai mai sabon Allah ne kace astaghfirullah, astaghfirullah, Allah na tuba, shikenan Allah maka gafara. Allah ba a wasa da shi, baya wasa, ya yafe maka. Ko da kai zunubi sau 70 rana ɗaya, kai istighfari sau 70 rana da Allah ya yafe ka. Allah ba a wasa da shi. Ba irin yadda mutane suke cewa ni ba zan yi tuban muzuru ba, tunda na sani ban bari ba, ba zan ce na tuba. A Allah za ka yi rashin kunya? Ka tuba kawai. In rashin ƙarfin ka ya sa ka sake komawa, ka sake tuba, ga ƙofa tana buɗe. Allah za ka yi wasa yau ko ƴan sanda suka tsare ka, kace to ba zan muku ƙarya ba, kun ga na ɗauki oba, wallahi gobe ma zan ɗauki oba. Haka za ka yi musu? A'a, ban baki za ka yi, wallahi wannan ya nemi taimako ne, taimaka masa, wancan ko ba da kuɗi ne, wallahi ranka ya da Allah abun ya sa haka za ka gaya musu ka samu ka wuce. Ƴan sanda ma balle Allah, ka ce ka tuba kurum in ka yi laifi, ko da ba za ka iya bari ba, ka ce Allah na tuba kawai. In ka sake yi, rashin ƙarfi ne ya mai da kai, ka sake tuba. Kamar tafiyan yaro ne, ya faɗi ya tashi, ya faɗi ya tashi har ya yi ƙarfi, wata haka gani yana ɗauke da kaya. To tuban nan babban abu ne a tsakaninmu da Allah.
Innal ladina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu, da za a ba su abin da ke cikin duniyar nan duk gaba ki ko da zinariya ne, mislahu ma'ahu, a cika wata duniyar kamar ta da zinariya, liyaftadu bihi min su'i azabi yawmil qiyamati, don a ba su dama su fanshi kansu daga azabar ranar lahira da wannan abu, ma tuqbila minhum, ko sun bayar ba za a karɓa ba. Walau azabun alim, azaba mai raɗaɗi tana nan tana jiran kafirai wanda suka mutu ba su tuba ba. Allah ya kiyaye.
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
يريدون أن يخرجوا من النير ما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم. يريدون أن يخرجوا من النير, إن azaba ta yi musu yawa suna son za su fita daga wuta, suna ta ihu suna ce ربنا أرنا اللذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. Allah ka nuna mana mutanen da suka ɓadda mu a duniya, mu ka sa su ƙarƙashin mu a cikin wutan nan, mu tattake su a cikin wuta, su suka jawo mana shiga wuta, su yi ta ihu su yi. Sai Iblis ya ce ihun ku ne kaɗan shi yasa Allah ya ƙyale ku, sai su yi ta yi, su yi ta yi, su yi ta yi. Sannan Iblis ya ce musu kun dame shi da ihu ne shi yasa kun shiru. Shikenan sai sawa'un alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis. Mun yi ihu, mun yi ihu, ba a kula da mu ba, mun yi shiru, mun yi shiru, ba a kula da mu ba. A'udhu billahi. Mutane su ta ƙoƙarin tuba wa Allah, azaban lahira ba ta da kyau. A'udhu billahi. Yuriduna suna son an yakhruju minan nari, za su fita daga wuta, amma hum bi kharijina minha, ba za su fita daga cikin wutan nan ba. Kullama aradu an yakhruju minha uidu fiha, ko yaushe ƴan wuta suka yi hankoro suna son fita sai a maida su da ta dukan su da kulkin wuta. Amma hum bi kharijina minha, ba za su fita daga wutan ba. Walahum azabun muqim, suna da wata azaba mai dawama. Azaba mai dawama dai ta tabbata dai ga kafiri, amma musulmi komi kankantar imaninsa za a yi masa horo dai wata rana zai fito daga cikin wuta. Allah ya kiyaye mu azaba, Allah ya kiyaye mu. Komi kankantar imanin mutum, kuma ya wani tsara zarratin khairan yara, komi kankantar imanin mutum, in dai musulmi ne mutu da imani to wata rana zai fito, amma akwai wahala. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. Wa'annan shari'o'i da ake shimfiɗawa duka, wa'azin da ake sawa a tsakani, dama surar sura ce ta shari'ar musulunci gabaki ɗaya. Ubangiji ya faɗa mana munin kisan kai. Tun da ya faɗi munin kisan kai ɗin nan, ya kissanta mana kissar ‘ya'yan Adam guda biyu, wanda ɗayan da ya kisan kai ɗin nan har gobe in wani ya kisan kai sai an ɗebo masa kamashinsa na koyar da kisan kai an sa masa a cikin littafin zunubinsa. Ya faɗi munin kisan kai ne yake nuna mana, amma fa kisan kai ɗin banda wanda ya kashe kansa da haƙƙi. Idan mutum ya yi kaza za a kashe shi, ya ta lissafa mana in mutum ya yi kaza za a kashe shi, wanda ya yi fashi da makami za a kashe shi, wanda ya kashe wani za a kashe shi, wanda ya ridda ya bar addininsa za a kashe shi. Yana lissafa mana don kar mu ce tunda aka ce kisan ɗan adam ba shi da kyau shi kenan ya wuce kenan, ko da mutum ya kashe wani ba za a kashe shi ba, a'a. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi. Saboda haka yake jero abubuwa da suke sawa a yi kisan kai. Yace wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Kamar yadda na gaya muku hukuncin ɗan fashi da makami, ga ɓarawo kuma na ɗaki. Shi an riga an faɗa mana dai bambancin tsakanin ɓarawo da ɗan fashi. Ɓarawo ko tari ya ji sai ta ashe ba su yi bacci ba, balle fa in ya ga yaro ya ce ga wani, ko kuma mace ta ce shi da makami shi ne babba a cikinsu duka gabaki ɗaya. Daga shi sai mai ƙwace da ƙarfi, daga shi sai ɓarawon ɗaki, daga shi sai ainihin ɗan sani mai yanke aljihu ko kuma ya sa hannu ya zare kuɗi baka sani ba, to shi ana khilafan yanke hannunsa. Wasariqu wasariqatu, ɓarawo namiji, wasariqatu da ɓarawo ta mata, faqda'u aydiyahuma, sakamakon su in kun kama su ku yanke hannayensu, jaza'an bima kasaba, shine sakamakon abin da suka aikata, nakalan wannan uquba ce min Allah daga Allah. Wallahi shi Allah azizun mabuwayi ne, hakimun mai iya shari'a ne, gwani ne. Wajen maganan zina mace aka fara kamo sunanta, aka ce azzaniyatu wazzani. Wajen maganan sata namiji aka kawo sunansa, as-sariqu was-sariqatu.
Domin zina in mace bata yarda ba a yi, in mace bata yarda ba a yi, ba zai yi ba, sai dai a yi mata a dole. In mata a dole ko ita ba ta zunubi, da mun karanta wannan mun wuce. Amma sata kullum kaya ne, aikin namiji ne, domin shi ke da ƙarfi, shi da ke da ƙarfin zuciya, shi da yake da bukatu da yawa. Saboda haka ne kamfanoni da masu aikin gwamnati sun fi ɗaukan mace wajen aikin su, wajen amincewa, don ita satanta ba zai yawa kamar namiji ba. To shi yasa aka ce wasariqu wasariqatu, barawo namiji da barauniya ta mata, faqta'u aydiyahuma, hukuncin su in kun kama su babu shubha, wato ku yanke hannayensu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke hannun barawo, Abubakar ya yanke hannun barawo, Umar ya yanke hannun barawo. Saboda haka hukuncin yanke hannun barawo hukunci ne tabbatacce, amma kuma akwai sharuɗa. Akan dubi sharaɗin barawon, shi barawon nan ya balaga ko ko yaro ne? In yaro ne ba za masa hukuncin yanke hannu ba. Shin barawon nan mahaukaci ne ko mai hankali ne? In mai hankali ne sai a masa hukunci, amma in mahaukaci ne ba a masa hukunci. Shi barawon nan abin da ya satan nan ba rabonsa a ciki ko akwai? Idan akwai rabonsa a ciki ba za a yanke hannunsa ba. Shi barawon nan yana da mallakar wannan abu, shine ya bada abin jingina ya zo ya sace da daddare, ko shine ya bada abin haya ya zo ya sace da daddare, to duk da ba za a yanke hannunsa don akwai hannunsa, akwai kayansa ciki. Shi barawon nan abin da ya sata nan in ce ko ba kayan ɗansa ba ne, to nan ba khilafa. Ba kayan ubansa ba ne, akwai khilafa, amma dai ba za a yanke hannunsa wajen ya sace kayan ubansa. Amma wanda suka tsananta suka ce a yanke masa hannu akwai su. Bawa iya sata cikin dukiyar mai gidansa ba a masa sata, ba a yanke masa hannu. Wani bawa mai kiwon dabbobi, dabbobin zakka, shi ma kayan kumusi ne, ya yi sata, an kamo cikin abin da yake dubawa, aka kawo shi wajen manzo Allah, manzo Allah ce kayan Allah ne ya saci kayan Allah, ku ƙyale shi. Haka kuma idan mutum ya yi sata ga mutumin da yake akwai zumunta mai ƙarfi tsakanin ku da shi, to akwai khilafa tsakanin mazhabobi. To akwai masu tsananta suka ce in dai ba ubansa bane, ba uwarsa bace, ɗansa ma akwai khilafa, komi zumuntarsu, ko wansa ne ko ƙaninsa ne, a yi hukunci. Wani suka ce a'a, ai akwai shubha, tunda Allah ce wa ati zal qurbi haqqahu, ai duk dukiyarsa wannan mutumin akwai haƙƙinsa ciki. Allah ce wa ati zal qurbi haqqahu, danginka na kusa ka bashi haƙƙinsa, to abin da ya sata akwai haƙƙinsa a ciki, saboda haka akwai shubha, ba za a yanke masa hannu ba. Kamar yadda miskini mai yin yunwa in ya sata za a nemi kau da haddi a kansa, saboda wal miskina wa ibn sabili. Haka shi ma matafiyi in ya ji yunwa ya ratse gonar rogo ya ci rogo, ba za a yi masa komai ba. Haka gonar dankali in dai ba guzuri ya ɗauka ya kaya ba, ba a masa komai. To haka kowace irin zumunta ce ke tsakaninka da mutumin da kai masa sata, to za a samu damar a kawar maka da haddi, ko da waɗansu malamai sun ce a yanke hannunka, waɗansu malamai za su ce kar a yanke, akwai shubha. Manzo Allah ce idra'ul hudud bishubuhati mastata'tum, ku kauda haddi akan musulmi in kun samu rikici ya shiga cikin magana. To daga mutum an kawo shi gaban alkali an ce yayi sata, sai ya ambato wata zumunta da take tsakaninsu da mutumin da ya wa sata din, ya fashe da kuka ce Allah ko zamani ya lalace, yanzu ni ɗin nan in ɗauki kayan wani dan wanen mu ko dan wancan mu a ce wai na yi sata, la ilaha illallah, shi ke dole sai a sake shi, ashe yana da haƙƙi, wani zalku bi haqqahu. To irin waɗannan akwai hanyoyi da ake kawarwa, akwai abubuwa wajen kusan 30 da ake dubawa kamun hannun ya halatta a yanke shi. Ba wai kawai da mutum ya yi sata yanke hannu ake yi ba, akan duba shi abin da aka satan wani iri ne, shin dukiya ne, shin ya halatta a mallaki abin? To in ba dukiya ba ne shi kenan ba komai, ba a dukiya da abin, ko ana dukiya da shi amma kai bai halatta kai dukiya da shi ba, kamar kayan giya a wurin musulmi. In musulmi ya saci kayan giya ba a yanke hannunsa. In musulmi ya saci garken alade ba a yanke hannunsa, don dama ba dukiyarsa ba, ba halatta masa. Amma in musulmi ya saci cross na Kirista irin wanda manyan su suke sawa na zinariyan nan ko na azurfan nan, to za a kama shi yanke masa hannu, sai a ce ya saci zinariya, ba za a ce cross ba, ya saci zinariya, ya saci azurfa. Cross ka san ba a yadda mallake shi ba, ba mallakarsa. To amma in mutum musulmi ya saci cross na zinariya ko na azurfa wajen Kiristoci, to za a yanke masa hannu, sai a lura da asalin abin, ba wai sifan abin ba. Sifan abin da ba dukiyarka bace, an haramta ka mallaki cross kai musulmi. To amma tun da ke zinariya ne ka sata, sai a masa hukuncin ka saci zinariya. Bambancin tsakanin waɗannan kenan. To in mutum ya saci kayan masallaci, za a yanke masa hannu ko ba za a yanke ba?
Wasu malamai sun ce za a yanke hannu, wasu sun ce a'a, ba za a yanke masa hannu ba, kayan masallaci ne. In mutum ya saci Alqur'ani za a yanke masa hannu? Wasu sun ce za a yanke masa hannu, ce a'a, ba za a yanke masa hannu ba, ai shi ma nasa ne Qur'ani, Qur'ani ne na kowa ne, ba za a yanke masa hannu ba. To amma idan kayan, wato kaya akan tsare shi ne da abubuwa kaman guda biyar. Akan tsare kaya da imani, mai imani in ya kayan mutum ko ba mai gadi ba zai ɗauka ba. Akan tsare kaya da mutunci, mai mutunci ko bai da imani ya kayan mutum haka ba zai ɗauka ba. Akan tsare kaya da kullewa ko da shingewa ko da sa mai gadi. To duk waɗannan in sun faru, kuma kowane abu in yana cikin tsarinsa, in ka sace shi za a yanke maka hannu. To kowanne da irin tsarinsa, in yana labce ne kan laftu, kan dabba ka ɗauka, to laftun nan shine tsarinsa, inda mai gadi shine tsarinsa, ko da a fili ne. In ba mai gadi an kulle, ka shiga ka hau sito ɗin, ka shiga cikin sito ɗin ko ka hau cikin garejin, to wannan garejin da aka kulle shine wurin tsarinsa. Haka kuma a hotel, in ka shiga ɗakin wani kai sata a cikin hotel, ka fita da kayan, ko ba kai ɗakin ka ba za a yanke hannunka. Amma in a city room na hotel ne kai sata, ba za a yanke hannunka ba, don wannan na kowa ne. In a city room ne na hotel kai sata, ba za a yanke hannunka ba, na wurin kowa ne, ba ɗakin wani ba ne. Amma in ka shiga ɗakin wani ka fitar da shi, za a yanke hannunka. In mutane suka haɗu wajen sata, wa'annan suka huda gini, wa'annan suka shiga suka ɗebo, to duk gabaki ɗaya za a yi musu hukunci a wani ƙauli. Wani ƙauli kuwa sai a lura shin mai huda gini wane ne shi, a ce wane da wane. Mai ɗebo kaya ya turo kusa da waje wane ne shi, a ce wane da wane. Wa ya karɓi kaya ya kai waje, wane da wane. To babu khilafa, waɗanda suka karɓo kaya suka miƙa hannayensu daga cikin suka karɓa suka fitar waje, za a yanke hannunsu. In za a yi khilafa ma akan wanda suka ɗebo daga can ciki ne ba su fito da shi waje ba, da wanda suka huda gini, su ne akwai khilafa. Amma dukkan su gabaki ɗaya an ce za a yi musu hukunci, kamar in ji Imam Shafi'i, wato domin ya ce idan mutane sun taru su uku ne, wannan suka danne mutum guda biyun nan, ɗaya kuma ya kama hannunsa ya yanke, su ukun nan duka za a yanke musu hannunsu. To don menene in suka taru suka yi sata ba za a yanke hannayensu ba? Idan mutane da sun taru sun kashe mutum, sai na ce ko sun kai yawan mutanen Sana'a birnin Yaman ce su, to don menene in sun taru sun yi sata ba za a yanke hannunsu duka ba? To akwai khilafa dai, sai a lura wanda ya turo kaya daga ciki mai laifi ne, amma wanda ya karɓa ya fitar ya fi shi laifi. Mai wanda da ya fitar din ma shi gudu zai ya bar wannan din ma a ciki. Saboda haka mai karɓa ya fitar din shine yanka ya wajaba a kansa, ba khilafa. Amma mai turowa akwai khilafa, mai huda gini akwai khilafa. To idan kuma sun miƙa, wannan ya miƙa, wannan ya miƙa, to wanda ya miƙo daga ciki in hannunsa ya haɗu da wanda ya karɓa daga waje, to ba khilafa, duk za a yanke hannayensu. Khilafar sai dai wannan ya kawo ya ajiye, wannan ya ɗiba ya fitar. Amma in dai wannan ya miƙa hannunsa daga ciki, wannan ya miƙa hannunsa daga waje suka haɗu, to ba khilafa, duka biyu za a yanke hannayensu. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu, jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Kuma za a duba shin abin da ya satan ya kai nawa. In ya kai rubu'u dinarin, wato in an kasa nisabi kashi 20, a kasa kashi ɗaya kashi huɗu, sai ya kai haka ne sannan yake zamowa rubu'u dinarin wanda zai sa a yanke hannun ɓarawo. Wanda manzo Allah ya yi kiyasin an saci garkuwa da aka bincika za ta yi rubu'u dinarin, sai aka yanke hannu a kanta. To rubu'u dinarin a wurin zinariya kenan, salasatu darahima a wajen Imam Malik. Akwai wanda suka ce ko dirhami 2 ne za a yanke hannu, amma ba Imam Malik ba ne, ba Imam Shafi'i ba ne. Imam Abu Hanifa ya ce sai abin ya kai dirhami 10 sannan a yanke hannu. To duk dai in dai rikici ya shiga ciki, to za a ɗauki hanya mafi sauƙi don a fidda mutum, kamar yadda Annabi ya nuna, idra'ul hudud bi shubuhati mastata'tum. Domin in rikici ya samu cikin haddi, manzo Allah ce a kauda haddin akan mutum shine yafi. Kamar yadda zamanin Sayyidina Umaru aka kama wani mutum, mutum huɗu suka kama shi, suka ce sun gan shi yana zina. Mutum ne ya leƙa sai ya ga mutum yana zina, sai ya kira ƴan uwansa ya nuna musu, duk suka gani, sai aka kama shi zamanin Sayyidina Umaru. Da aka kawo shi, Ɗaya ya ce ya tabbata ya gan shi yana zina, aka bincika duka ya tabbata, sai aka sallame shi ya koma waje ɗaya. Na biyu ya zo ya ce na tabbata na gan shi yana zina, aka ture shi waje ɗaya. Na uku ya zo, da na uku ya zo ya ce na tabbata na gan shi yana zina, aka ce kuma waje. Sauran mutum ɗaya kawai a masa haddi. Mutum ɗayan nan da ya zo sai da wani tsaye da shi ya ce dan Allah zan tambaye ka saboda Allah, mutumin nan babban mutum ne, yana daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya rasu yana cikin yarda da shi, kar ka ɓata masa mutunci amma kuma ka faɗi gaskiya. Yace zan faɗi gaskiya, ni dai wallahi iyakan abin da na gani, na ga ƙafafuwa masu lalle kusa da kunnensa aka, na ga duburarsa kusa da duburarta, kuma na ga ana motsi ana irin tafiyar nan ta katantanwa. Abin da ka gani kenan, eh shikenan, ashe wannan kun yi ƙarya. Zan maimaita. Yace ni zan faɗi gaskiya kuma zan ci mutuncinsa ba. Na ga dai ƙafafuwanta da lalle kusa da kunnensa, kamar yadda ka san kunnen jaki haka ƙafafuwan suka wajen kunnensa, wajen kansa. Kuma na ga duburarsa kusa da duburarsa, duburarsa kusa da duburanta, kuma na ga ana motsi irin tafiyan katantanwa. Abin da na gani kenan, shi kenan. Eh to wannan kun yi ƙarya, a je muku bulala, bulala 80 80, kun yi ƙarya, kuma za a ƙara karɓar shaida ku ba. Shi kenan aka yi musu bulala. Sai Abubakar ta tashi ce wallahi ko za a sake duka na, ni dai na gani yayi. Sai na Ali, sai na Umar ce a kamo shi. Sai na Ali ce a ƙyale shi, in yazo ya ba da shaida abin zai ɓaci, a ƙyale shi. To daga baya su ukun, su sauran mutanen nan, sai na Umar ya ce ku zo ku tuba, ku ƙaryata kanku, a karɓi shaidar ku, a mai da ku cikin dattijai wanda ake karɓar shaidar su. Don Allah ya ce idan mutum ya yi mutum ƙazaf, idan bai tuba ba to kar a ƙara karɓar shaidar har abada. To sauran mutane sun ƙaryata kansu, amma shi Abubakar ta ce wallahi ba zan ƙaryata kaina ba, ni na riga na gani. To ka gani wato shubhar da aka samu ɗin nan, shi bai faɗi wani abu wanda ya shafi jima'i ba, saboda haka aka ƙyale maganar, aka ce shikenan. Ya dai ga kafafuwanta masu lalle kusa da akan haka a kansa, kuma ya ga duburarsa kusa da duburanta, ko ya ga ana motsi da tafiyan katantanwa. Kaga wannan duka ba maganin sunan jima'i ciki. Aka ce shikenan, ashe ba abin da aka yi. To saboda haka duk kowane rikici in ya faru akan kauda haddi. Shi ainihin musulunci ya kawo waɗannan shari'u, ya tabbatar da su. Kashe mutum, yanke hannunsa, yanke kafarsa, kafa da hannu wani lokaci, a yi masa bulala wani lokaci, duk an kawo waɗannan don a tabbatar da su. Ma razanarwa ya fi yawa, razanarwa ya fi yawa. Abinda za a ke tabbatar wani lokaci da kyar, don kar a ce burga ake yi, da gangan ake yi, ba don haka ba razanarwa ya fi yawa. Da ba a yi ne gaba da sai ta haɓa burga ne ba wanda aka taɓa yi ba. To saboda haka ake tabbatarwa wani lokaci. Illa allazina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Ya ayyuha was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. ومن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم. Wani mutum ya zo ya tadda sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bacci a masallaci, ya figge masa riga ta dirhami 30. Aka kama shi, aka kawo aka yi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi aka yanke hukuncin yanke hannu, ya sata. Sai mutumin ya ce ya Rasulullah, yanzu aka riga ta mai dirhami 30 ɗin nan za a yanke masa hannu? Ce eh. Ita ya Rasulullah, na bashi ita bashi, duk lokacin da ya samu kuɗi ya biya ni. Yace me yasa ba ku haka tun ba ku zo nan ba? Ai tun da kuka zo nan magana ta ƙare. Dama maganar sata in an je hukuma babu sauran yafewa, amma tun ba je hukuma ba kana iya karɓan kayanka ka sallame shi ba komai. Amma in an je gaban hukuma shikenan abun ya zama haƙƙin mutum biyu, akwai haƙƙinka akwai haƙƙin hukuma, wato kiyaye zaman lafiyan ƙasa. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. ومن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم. فمن تاب
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير.
فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح, duk wanda ya tuba ya bar sata, bayan ya yi sata ya zalunci mutane sai ya tuba, wa aslaha ya kyautata halinsa, kuma aka ga yana ya rabu da duk mutanen banza, har ma yana tonon asirinsu, ya zama mutumin kirki, fa inna Allah ghafurur rahim. Wa aslaha fa inna Allah man ta min ba'da zulmi aslaha fa inna Allah ghafurur rahim. To nan aka ce In akwai hukunci bambancin tuban tsakanin ɓarawo da ɗan fashi da makami ko babu? Nan ma dai haka ne, idan ɓarawo ya tuba tun ba a kamo shi ba, to shikenan an yafe masa hukuncin Allah, ba za a yanke hannunsa ba. Amma abin da ya furta da bakinsa, satar da aka yi a gidan suwa ne, mu ne muka yi, ni rabona a ciki guda kaza ne, to sai a bi shi guda kaza ne zai biya. Satar da aka taɓa yi a gidan wane, mu ne muka yi, rabona a ciki guda kaza ne, sai a bi shi bashi ya biya wannan. Tubansa tsakaninsa da Allah tun ba kamo shi ba ya hana a yanke hannunsa. Amma in dai aka kamo shi ne ya ce ya tuba, ya tuba, za a yanke hannunsa kuma zai biya kaya. Sai dai in kafiri ne, kamar yadda yake a cikin ɗan fashi da makamin, kafiri ne aka kamo shi, sai ce eh dama shi kafiri ne, satan nan sana'ansa ne, amma tun da yake haka ne yanzu shi ya tuba ma ya bar ma ba ma satan ba, kafircin ma gaba ɗaya ya bar, yanzu ya musulunta, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shikenan ba za a yanke hannunsa ba. Ya riga ya kiyaye kansa da la ilaha illallah, la ilaha illallah hisni man dakhala hisni amina min azabi. Faman tawa min ba'di zulmihi wa aslaha, ya gyara halinsa, fa inna Allah, sani Allah, ghafurun, Allah mai yin gafara ne, rahimun, mai yin tausayi ne. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wallahu ala kulli shay'in qadir. Alam ta'lam ya rasulullahi, abokin magana ya rasulullahi da dukkan wanda ya ji alqur'anin nan, alam ta'lam, shin baka sani ba ne? Ai ka riga ka san anna Allah, shi Allah, lahu mulku samawati wal ard. Kamar ana tambayan Allah ne, ya Allah mai jin kai, ya Allah mai tausayi, kai ne kake ba kowa, kuma ka riga ka ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, duk abin da yake bayan ƙasa ka yi shi dan dan adam ne. Dan adam ya saci kayan dan adam, ba shi mana me yasa zai kashe shi ka yanke masa hannu? Ta ni ne mai sama, ni ne mai ƙasa, ni ne mai hukunci, nakan yadda na ga dama. Abin da yasa ake yanke hukuncin ɓarawo a yanke masa hannu, a nan ra'ayin doka ya saba da ra'ayin shari'a. Doka ba ta da hangen nesa domin shirin ɗan adam ne, amma shari'a ita wanda yake bi kulli shay'in alim shine shirin shari'a. Su abin da doka suka ce, idan barawo ya yi sata, da hannayensa guda biyu ma ya damu mutane da sata, balle kuma an yanke hannunsa, ai sai ya koma kenan ya zama ko bara, bara zai yi ko an dai lalata shi. Abin da ya kamata a kai shi wurin horo, a horar da shi, a koya masa sana'a, idan ya fito ba zai ƙara yin sata ba, sai ya kama wannan sana'ar da aka koya masa. Kuma wannan ɗaurin da aka yi masa, aka raba shi da duniya, aka raba shi da duniya, aka ɗaure shi, ya horar da shi, in ya fito ba zai ƙara yin sata ba. Idan ɓarawo ya je ya yi kurkukun farko, sai ya koyi irin satar da bai taɓa iyawa ba, ya zauna da miyagun ɓarayi su koya masa yadda ake fita da yadda ake shiga da yadda ake komai. In ya fito satar da zai yi ta fi wadda ya aka kama shi. Kaga wannan maganin ai bai warkar ba ko? To, amma musulunci ya nuna cewa idan mutum ya yi sata aka nemi yadda za a yi da shi aka rasa, sai yanke hannunsa. An yanke hannunsa. Abin da yasa aka yanke hannunsa, an baka hannaye guda biyu, kafafuwa guda biyu irin na kowa, kai ma ka nemi naka irin na kowa, amma sai kai aikin banza ka ki, wai sai an yi wahala an samu, kai kuma ka zo ka ɗebi na mutane, hannunka bai da amfani, bari a yanke shi ya zama aya a wurin mutane. To in an yanke hannun nan nasa ba, da ƴarsa da take garin, da ƙanwarsa da take garin, da duk wata ƴar uwarsa da take garin nan, idan an yi sata a kowane gida inda akwai ƴarsa a gidan ko ƙanwarsa ko ƴar uwarsa, to gida da barayi, ni da alhamdulillah gidanmu duk hannayensu biyu biyu. Gida da ƴaƴan barayi, mu da alhamdulillah gidanmu duk hannayensu biyu biyu. Da wa ake a gidan? Da ƴar uwan barawo ko ƴar barawo ko? To duk inda aka yi sata a kowace anguwa, inda da dangin sa, gida da dangin barayi, mu da alhamdulillah dangin mu duk hannayenmu biyu biyu. Sai abin ya ta wancan taji, wannan yaji, wancan taji, da dai sai su taru su ce, baba, abin da ka yi nan wallahi ya ɓata mana mutunci a gari. Mu muna shawarar ya kamata ka bar garin nan, wanda bai san ka ba dai kada ya san ka. Wanda suka san ka sun riga sun san ka, amma wanda bai san ka ba kada ya san ka, don Allah ya rufa mana asiri, ka bar garin nan, za mu ɗauki nauyin ciyar da kai duk garin da ka koma. Sai ya ji wannan wa'azi sai ya ƙaura. Idan mota ya shiga inda kafa ya je garin da ya koma, me za su fara nema wajensa? Hannun dama mana za su gaisa da shi, bako ya zo. Akwai wa kenan ya zo? Barawo. Akwai mai yarda da shi? To da wannan da wancan wanne ne ya fi yanke sata? Wannan ya fi yanke sata, don mutum mutuncinsa, wato wani mutuncinsa ya fi masa ransa. To wannan shine shari'a ta nuna cewa a yanke hannun ɓarawo don ya zama wa'azi. Wala ta'khuzkum bima ra'afatun fi dinillahi. Sha'ani inna shari'an Allah ne, kada ka ji tausayi. Allah da ya sa shari'ar ya fi ka tausayi. To a yanke hannun nan, danginsa duk gabaki ɗaya in za a gaisa da kai ba ya hadarin mota ne ko ya, to su kaga Ba dama ya ce sata ne, ko an riga an sani satan ne, to kaga ba za a yi da shi ba. Kuma ƴarsa sai ta yi baki jini, kaga ƴarsa budurwa ta yi riƙa kowa baya so, saboda kada a ce ya auri ƴar ɓarawo, ga ta kyakkyawa ma ba a so, kada ce ƴar ɓarawo. To hankalin su duk dangin su hankalin su ya tashi, to kowa ya zame masa wa'azi daga barin sata. Ya fi a ɗauki mutum a kai shi kurkuku, wai za a horar da shi a koya masa sana'a, in ya fito ba zai ƙara yin sata ba, ya iya sana'a a kurkuku, kuma ya sha wahala a kurkuku zai ɗautu, a in ya fito ya koyi sata mummuna a can wajen barayi tsofaffi. Saboda haka ne shari'a, kullum shari'a musulunci in aka batta duk inda aka je lalacewa ake yi, ba za a samu nasara ba. Walillahi alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard. Shin alam ta'lam, kai baka sani ba, anna Allah, shi Allah, lahu mulku samawati wal ard, mallakar sama da ƙasa duk na Allah ne. Yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Shi Allah Ubangiji da yake komi aikin da kai, komi muninsa, in ka tuba tun baka mutu ba zai maka gafara. Maganan tana nan, shine mai sama, shine mai ƙasa, shine mai komi, shine mai kowa. Duk wanda ya laifi in ya tuba to Allah ya ga dama zai masa gafara. Wa yu'adhibu man yasha, kuma wanda Allah ya ga dama kuma mutum ya dan abu dan kankani Allah ya masa gafara da yawa, mutum ya abu dan kankanin Allah ya ga dama ya masa azaba da yawa, duk nasa ne. Wallahu Allah ala kulli shay'in qadir. Allah shine mai ikon komai da komai. Allah ya mana gafara, Allah ya mana gafara, Allah ya jikan mu, Allah ya jikan iyayen mu. Wato Ubangiji yana ce wala ta'dhuluhunna an yankina azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Mace da namiji in suka rabu rabuwa ɗaya, idan miji ya dawo yana son matarsa, duk duniyan nan ba wanda zai hana shi ɗaukanta. Allah ya hana uban ya tsaya ce ai ko shi kadai ne namiji ba zan yadda ki aure shi ba, cin mutuncin da ya mana a gidan nan ba mu yadda ba. A'a, ba za a haka ba, sai a mayar masa da matarsa, sai a mayar masa da matarsa. In an daura aure da wani mijin bai yadda ba dai shi kenan aure bai mutu ba, an daura aure. Na'am? Eh. Wanda ya saci kuɗin gwamnati, shi satan kuɗin gwamnati yana daga cikin fannin gulul. Ina tsammanin ɗan albashi ne ya saci kuɗin gwamnati. Ɗan albashi in ya saci kuɗin gwamnati ma'anansa gulul, ba sata ba. Gulul sata ne, amma kuma gulul sunansa, wato abin da yake akwai rabonka a ciki amma ba a ware maka rabon ba, sai ka zo ka handama ka ɗiba da yawa har fiye da rabonka, to shine ba za a yanke maka amma kai ɓarawo ne. Waman yati ma galla yawmal qiyama, wa man yaghlul yati ma galla yawmal qiyama. Duk wanda ya saci kuɗin gwamnati to Allah zai ɗora masa kayan kuɗin ya zo da su ranar lahira. Wato a yanzu tun da yake baitul malin mu ga yadda yake, idan an ba ita yar an ba ta rabi, sauran rabin da ya saura sai a dubi waɗansu dangi na kusa da shi waɗanda wata mazhaba ta ba su gado, wata mazhaba ta ba su gado ba, sai a raba musu sauran. Alhamdulillah, Allah mana gafara, Allah jikan mu, Allah jikan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamu da malamu, Allah ta kawo shi mu da alheri, Allah ya kiyaye mana imani mu, kiyaye mana addini mu, kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah biya bukatun mu da bukatun wanda muke musu addu'a, muke neman addu'a wurin mu, Allah biya musu bukatun su, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah wani duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ila siratikal mustaqim ala alihi حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.